Ya tabbata ba 'yar Momee Gombe ba ce, ya fito ya nemi afuwa. Na yi mafarkin sarauniyar Ingila a aljanna, cewar Adamu Garba. Shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC, Adamu Garba na biyu, ya shiga cece-kuce bayan da ya bayyana cewa ya yi mafarki ya ga sarauniyar Ingila tana shaƙatawa a aljanna. Tun bayan rasuwar sarauniyar, Adamu Garba ya nema mata gafara kamar yadda wasu daga cikin musulmai, musamman 'yan arewa, ke yi. Kana ya wallafa hoton salsalan nasabarta da ake yadawa, aka ce nasabarta ta tike da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu daga malamai suka ƙaryata. Daga bisani ma Adamu Garba ya wallafa bayanin da ya yi da ke cewa ya yi mafarki ya ganta aljanna, inda ya rubuta: "Yanzu nan ne mafarki Queen Elizabeth tana shaƙatawa a cikin Jannatul Firdaus. Allah ya tabbatar da hakan. Amin. Allah shine mai wuta da aljanna. Saboda haka bana bakin cikin shiga kowa aljanna." Duk da Salafi ya masa martani da cewa boko aƙida kenan. Hakika ban taɓa tsammanin Adamu Garba haka aƙidarsa take ba. Wannan ita ce aƙidar 'yan boko aƙida, interfaith, feminist da kuma atheist. Amma shi Adamu Garba wa yake sanya birgi? Kowa ya san amsar. Amma duk wanda ya imani da Qur'ani littafin Allah ya san matsayin san waɗanda ba su yarda da kaɗaituwa Allah ba, musamman aya ta ƙarshe da take cikin Suratul Mujadala. Dan Allah duk wani ɗan boko aƙida da yake ƙauna ko so ko jibanta al'amarin al-kuffaru, ya je samu malami masa cikakken bayani akan wannan aya ta ƙarshen Suratul Mujadala, wanda ta sauka akan wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kattala mahaifinsa a fagen yaƙi, inda ya kawo nafsin ayar. Kana ya ƙara da cewa Allah sarki sai na tuna lokacin zanga-zangar EndSARS da wakilan IPOB suka sako Adamu Garba a gaba kamar za su cinye shi. Har suka yi reporting application ɗinsa da ke kan Google Play Store. Google suka cire application ɗin. Haka muka taso muka ringa bashi kariya tare da yunƙurin ɗaukan masa fansa. A lokacin sai da mutanen IPOB suka yi reporting Facebook account ɗina. Facebook suka dakatar da ni na tsawon wata guda. Ban san haka aƙidarsa take ba, da ban bashi kariya ba. Muna roƙon Allah ya shirye da mu hanyar tsira duniya da lahira. An ci gaba da yi wa Adamu Garba raddi a shafinsa na Twitter, inda wasu ma ke fatan Allah ya tashe su tare da ita. Wasu na maganganu marasa daɗi da sauransu. Game da batun yarinyar da wani matashi ya nuna ya ce ‘yar Momee Gombe ce kuwa, kun ji Momi ta fito ta musanta batun, inda ta ƙara tabbatar da bata taɓa haihuwa ba, asali ma bata san yadda aka nuna aka ce ta bace ba. Wanda duk da hakan wasu ba su yadda ba, suka ci gaba da mata martani da zaton tana son ta nesanta kanta da ɗiyar tata ne saboda kar a san ta taɓa haihuwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hausa Diamond. Yanzu ne karo da wani bidiyo na Momee Gombe take cewa take karyata zancen wani bawan Allah da ya tsare wata yarinya, yake mata tambayoyi cewa wannan diyar Momee Gombe ce. Yarinyar mata amsa ta ce tabbas Momee Gombe mahaifiyarta ce. Ita kuma Momee Gombe ta fito take cewa wannan ba diyarta bace, ta bata ma santa ba. To abin da nake so, Momee Gombe, ki ji tsoron Allah. Abin da nake so na faɗa a nan shine, Momee Gombe, ki ji tsoron Allah. Duk wanda ya kalli hoton wannan yarinyar ya san cewa yarki ce. Domin jama'a, duk wanda ya san Momee Gombe, dan Allah dan Annabi ya dubi wannan hoton yarinya ya san cewa yarki ce. Amma wannan wani irin wawanci da kuma dabbanci saboda kwaɗayin abin duniya, ko kuma ku kuna ganin ku fito kun faɗi gaskiyan wani abu ne wanda zai toye muku da sauransu. Dama duk wanda ya kalle ki ai ya san ba budurwa bace. Amma me ne din ki fito kin faɗi gaskiya? Lalle abin da bawan Allah ne ya bai kyauta ba, ya fito yana cewa wannan diyarki ce kaza kaza, yana mata tasiri, yana mata tambayoyi, bai kyauta ba. Don wannan halin dabbanci ne ma, kamar bai make
Sai dai daga bisani matashin da ya asasa wannan cece kuce ya fito ya bayyana ba dan kuma yayi hakan ba, sai dan ayi raha, amma ya tabbatar da ba 'yan Momee Gombe ba ce, inda yasa ita ma yarinyar da kanta ta bayyana bata ma san Momee Gomben ba, bata taɓa ganin ta ba ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya da munafukai da mutanen kirki da mutanen banza, 'yan kartsoma, 'yan shiga ba a sa ku ba, da 'yan cece kuce da 'yan hayaniya da 'yan talk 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 talk. Gabaki ɗayan ku, Malam Shehu, 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ka san da kaji cacar baki ta yi yawa tsiya ce. Daga sanda aka yi bidiyon nan zuwa yau, sai da ina tunanin an kai kwana 4 kenan, Momee Gombe ta taɓa fitowa ta yi magana ba. Amma 'ya'yan gidan miya ba magi, miya ba manja, kowa da abin da yake faɗa. Mun ga masu zagi, mun ga masu maganar arziki, mun ga masu hauka, mun ga masu faɗa. To da farko dai ku 'ya'yan Malam Shehu, 'yan uwana, ba da ku nike ba. Bari in fara isar da saƙona ga ita uwar ɗakin tamu baki ɗaya.
Wato Hajiya Momee Gombe kenan. The firstly, abin da kika manta ko in ce abin da baki sani ba. Muddin kika kai matakin da kike yanzu, dole a yi shouting a kanki. Idan ka har baki so a yi shouting a kanki, to kada ki kai matakin da kike. Ke kin sani, saboda na san kina da ilimi. Duk ɗaukakar duniya tana zuwa da barazana guda uku. Na farko, waɗanda za su ringa cece kuce a kanka. Na biyu, wasu za su soka. Na uku, kowane lokaci za ka iya faɗa ma riski. Akwai wanda zai iya yin bidiyo makamancin wannan da sunan masoyinki ne, ya bi shafinki, ya bi shafinki, ya bi shafinki na tsawon shekara 2 ko 3 baki taɓa kula shi ba. Rana ɗaya idan ya yi wani abu makamancin wancan alkhairin da yake yi, idan ya yi sharri ko ya yi wani abu don duniya ta ji ta yadda abin zai trending, dole sai kin ji. Sai wannan lokacin za ki samu damar kulawa. Amma kin zauna kin yi tunani cewa an yi amfani da abubuwan da aka faɗa ne don a kashe ɗaukakanki ko don a kushe ki ko don wani abu. Sannan na ji kina maganar cewa wai ko wani ya biya. Sabida Allah, kawai sai mutum ya ɗauki kuɗi ya ba da don a ɓata miki suna. Sabida ke kaɗai ce celebrities a Najeriya. Ki tunani mana. Ba fa kanki aka fara ɓata mutum suna ba. In ma kin ɗauki abin a an ɓata miki suna na farko kenan. Ba kanki aka fara shouting ba. Sannan ke idan kika yi lissafi cewa aka yi ga 'yar Momee Gombe. Ba wai cewa aka yi ga 'yar da Momee Gombe ta samu ta wata hanya ba. Aure fa aka ce wannan 'ya ce ta Momee Gombe. Ya kamata ki tsaya ki fara bincika ki ji meye, ina ne maganar ta dosa. Yes, an ce kina feeling kina cewa ke budurwa ne, ke budurwa ne, ke budurwa ne. Kin kai ne? Da can da baki kai ba an yi ne? Ki tunani mana. Da can san da kina garin ku ba wanda ya san da ki. Yanzu kawai Allah ya miki ɗaukakan da dole a yi magana a kanki. Dole wani ta jikinki zai raɓu a san da shi. Ina mai neman afuwarki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri dan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da wannan lokaci. Yau dai ga ni ga Amira mun dawo. Sabida Allah, a zahirance za ku ji daga bakin Amira. Amira ba ɗiyan Momee Gombe bace ba. Amira ba ta san Momee Gombe ba. Amira ba ta taɓa ganin Momee Gombe ba. Amma mu ma Hausa mun cika yayata. Mu wannan bidiyo tsakani da Allah da Annabi mun yi shi ne don a yi raha. Sannan Amira kun ganta yadda Amira ke kama da Momee Gombe, ko da mamanta ba ta kama. Kuma ku yanzu sabida Allah, bayan kun san da cewa kowane ɗan adam na duniya yana da masu kama da shi, sai a ce kawai daga an ce ga ɗiyan Momee Gombe kowa ya kama trending. Na rantse da Allah da ya halicci rayuwata, ina ɗaya daga cikin manyan masoyan Momee Gombe. Idan ƙarya ne a je shafi na a duba a gani. Amma kun zo kuna neman ku juya masoyi ya zama maƙiyi, kuna neman ku jefa ni a damuwa, ina tunanin yadda zan ci da kaina. Bai kamata kuma haka ba. Ku daga masoya kuna followers, ina tunanin cewa ni mutum ne mai mutane, sai ku zo kuna neman kuna mutane na, kuna neman ku zama min damuwa. To ga Amira, ku tambaye ta. Amira, tsakaninki da Allah kin taɓa ganin Momee Gombe? Tsakaninki da Allah kin san ta? Tsakaninki da Allah kina da alaƙa da ita? Amira bata san Momee Gombe ba. Amira bata da alaƙa da Momee Gombe. Amira bata san inda za ta je ta ga Momee Gombe ba. Sannan Amira da kuke ji da gani, yarinya ce ƙarama, ba wasu shekaru gare ta ba. Amma an yi abu dan a yarha, ku kuma kun zo kuna ta wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Haba jama'a, ku ringa Amira, ki faɗa masu in kin san Momee Gombe. Ga ki ga su.
Wallahi ban san ta ba.
Ki magana su ji ki.
Ban san ta ba ni ma.
Baki san ta ba. Ki da Allah.
Wallahi ban san ta Ganin ta.
Baki kuma taɓa ganin ta ba. To kin ji mutane, Amira, suna neman su jefa mu cikin matsala daga bidiyon wasa. Me za ki iya ce ma mutanen da ke neman jefa mu cikin damuwa? Eh? Ki magana mana.
Da ban da abin da zan ce.
Baki da abin da za ki ce? To ki ce Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu.
Da muna maganin abin.
Shine magana. To jama'a, kun dai ji Amira, kuma kun ga Amira, kuma kun ji magana daga bakin Amira. Don haka sai mu ce ku huta lafiya. Muna neman afuwar wanda muka ɓata ma, musamman ke Hajjaju, ki haƙuri. Wallahi wannan abu totally ma da an san zai trend da haka, so da ba a yi ba. Amma ki haƙuri. Asali gaskiya wannan labarin comment section su suka ida ya matsa wannan labarin. Amma ba wai yadda ake tunani ya zo ba haka ya zo. Ina mai neman afuwan ku.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
Ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.